Taron da ya gudana yau a jihar Katsina na ƙaddamar da dakarun sintiri a cikin unguwanni domin kawo tsaro da kuma magance matsalar tsaro. Wannan babbar alama ce da al'ummar jihar Katsina ya kamata su fahimta game da mai girma gwamna Dr. Dikko Umar Radda a kan aniyarsa da kuma shirinsa na ganin ya fatattaki dukkanin 'yan ta'adda da ke lungu da saƙo na jihar ta Katsina. Babban abin sharhi a nan shi ne, wannan taro na yau babbar alama ce ga dukkanin gwamnoni na Arewa waɗanda jihohinsu ke fama da matsala ta tsaro, akan su ma ya kamata abin ya dame su na su ɓullo da ire-iren waɗannan hanyoyin wanda zai kasancewa a ɗauki ainihin 'yan jiha waɗannan aikin, domin kuwa su ne masu ainihin kishin garinsu, al'ummarsu da kuma jama'arsu. Kuma su ne suka san irin matsalolin da suke fuskanta domin ba da gudunmawarsu da jininsu da rayuwarsu wajen ganin sun kare dukkanin wata martaba da kuma kima ta al'ummarsu. Bayan da hukuma ta kammala ba wa waɗannan matasa horo, mai girma gwamna ya samar da isassun makaman yaƙi da kuma na'urori domin su taimaka musu wajen gudanar da ayyukan nasu. Mai girma gwamnan a yau ya ƙaddamar da Hilux ƙwara 60 wanda zai kasancewa za su shiga lungu da saƙo na jihar Katsina, za a bayar da isasshun motoci. Haka zalika, mai girma gwamnan ya ƙaddamar da babura ƙwara 700 wanda zai kasancewa an rinƙa operation a kan babur don shiga ire-iren wurare inda mota ba za ta iya shiga ba. Da wannan za mu iya cewa tabbas cikin kashi 100 na matsalar tsaro na jihar Katsina, mai girma gwamna tun a wannan karon ya daƙile kashi 50, domin kuwa tabbas duk wanda ya ga abin da ya faru yau a jihar Katsina ya tabbatar da cewa mai girma Dr. Dikko Umar Radda matsalar tsaro yana damunsa, kuma ya jima yana ƙoƙarin kawo sauyi na alkhairi ga al'ummar da yake jagoranta na wannan jiha ta Katsina. Wanda wannan zai kasance babban kira ne ga ɗaukacin gwamnonin Arewa, musamman waɗanda jihohinsu ke fama da matsalolin tsaro, kama daga irin gwamnan jihar Zamfara, gwamnan jihar Sokoto da kuma gwamnan jihar Kebbi. Wannan muhimmin taro ya samu halartar manyan-manyan mutane, kama daga mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari da kuma ɗaukacin gwamnonin Arewa maso yamma domin ba da tasu gudunmawa da kuma shaida yadda aka gudanar da wannan taro a yau a jihar ta Katsina. Za mu so mu ji naku ra'ayi a kai, musamman ga irin ƙoƙarin da wannan gwamna ya yi.